بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Muna godiya ga Allah wanda ya raya mu zuwa waccan nan rana, ranar Juma'a, ɗaya daga cikin ranakun da musulmi ke taruwa don gabatar da ibada ga Allah Madaukakin Sarki. Huɗubanmu yau za ta tunatar da mu ne game da abin da ya shafi caca, wanda yake cacan nan ta yawaitu kala-kala, musamman yanzu da kafafe suka ɓullo daban-daban, musamman kafafen sadarwa, ga sunan kala-kala daban-daban, wanda yake kuma duk caca ne, da kuma ma nau'i na ciniki wanda yake caca na shiga a ciki, da sai wasu yanayi daban-daban wanda yake haramun ne, maisur ne kuma ƙimar ne waɗannan abubuwan. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Lallai godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna roƙon gafaransa, muna neman taimakonsa, muna roƙon shiryarsa, muna roƙon ya tsare mu daga sharroran kawunanmu, ya tsare mu daga miyagun ayyukanmu. Hakika duk wanda Allah Ta'ala ya shiryatar, to ba wanda ya isa ya ɓad da shi. Duk kuma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓatar, to ba wanda ya isa ya ɗora shi akan shirya. Ina shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba ya da abokin tarayya. Shi ne abin bautan mutanen farko ko halittar farko da na ƙarshe. Kuma ina shaidawa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawansa ne ko manzansa ne. Allah ya aiko shi don rahama ga dukkan mutanen duniya, kuma ya zama hujja akan dukkan halittu baki ɗaya. Ya isar da saƙo wanda aka aiko shi da shi ne manzanci, ya bayar da amana, ya yi nasiha ga al'umma, ya yi jihadi a tafarkin Allah matuƙar jihadi. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alayensa, iyalan gidansa kenan, da sahabbansa masu girma, da waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar addini, ma'ana har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, ina ma kaina wasiya da ku da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, abin sani kawai, giya da caca da bautan gumaka da kibau ƙazanta ne, yana daga cikin ayyuka na shaiɗan. Ku nisanci wannan ayyukan, ko kwa samu babban rabo, ma'ana ko kwa rabauta. Ya ku ‘yan uwa, mu sani a cikin wannan ayan Allah Ta'ala ya umarce mu da mu nisanci aƙalla abubuwa guda kamar uku ko huɗu. Na farko dai ya ce giya da caca da bautan gumaka da kibau wanda ake yi tun zamanin jahiliya, to har gobe ma akwai masu yi. Ya ce mu nisanci wannan abu, ƙazanta ne, aiki ne na shaiɗan. To mahallin shahid ɗin shine caca, cewa idan muna so mu rabauta sai mun nisance su ɗaya bayan ɗaya. To daga ciki akwai abin da ya yawaitu yanzu, har ana ganin ma ba laifi ba ne, kuma Yahudu da Nasara suna ƙullo da shi ta hanyoyi daban-daban, ta hikima daban-daban. Ta kowane irin nau'i ta zo, to wannan caca dai haramun ne. Kowane kala aka ƙullo da shi, ta kowane hikima aka sa, kamar cin riba ne, a kawo hanyoyi daban-daban yadda mutane su ga cewa kamar ai to ta wannan hanyar ba haramun ba ne. Bi ayyi nau'in kan, ayyi nau'in kan, kowane nau'i ne, inda ya tabbata caca ne ko kuma cin riba ne, to haramun ne. Bayan ma caca, akwai wanda mutane ake kaga mutum sai ya ce ai za mu je mu rage lokaci, saboda rashin sanin mahimmancin lokacin, kamar masu yin nard, wanda yake wasu na kiran shi ko kwado, ko abin da ake cema shatranj, ko suna ce mai chess, irin wannan. Kaga har da dattawa, tun da mutum na sallar la'asar, maimakon ya je to karatun ƙur'ani zai yi, ko kuma zai ɗauki littafi ne ya karanta, ko kuma ya je inda ake karatu ɗin, a'a, sai ya ce ba zai rage da ya fira, ya rage rana, ko ya je yammaci, ko ya ɗauki karta ya shiga yi. Ma'ana irin waɗannan, ko loto ake ce mata ko mene su suka sani, ko lido, ga ta nan dai, ko biliji, ita ma nau'i ne na cacan, ko kuma caca ma na ƙwai. Ba ko wata suka fito da ita, bit ne ake cikin wanda ake ta wayoyi, ana samun kuɗi. Musamman yanzu da matasanmu har da ma waɗanda ba matasan ba an rinjaya, saboda ana samun kuɗi, ana ganin cewa ai kaman ba haramun ba ne. Su Yahudawa duran yadda za su ɓullo, ma'ana su hallakar da mutum, ma'ana sun san hanya, wani hikima za su ɓullo da shi, wani hanya za su bi, ma'ana su hallakar da mutum. Kamar abin da aka bullo da shi ne wanda ake samun kuɗi, kamar mutum ya ce ina da miliyan 1 ko yana da miliyan 10, yana ta yi da hannu, amma da za a ce to tasbihi ko hailala ko istighfari kayi nawa? Ko 500 bai yi ba. Amma kuma da yake wannan yana tunanin zuciya ta makance, kuɗi kawai, sai iya hana bacci ya miliyoyi, saboda yana tunanin zai samu kuɗi, ina tunanin mene zai samu kuɗi. Duk wannan ko ana yin shi ma da hatta da tsakuwa, to hatta ma a ce ko karta ko wannan kwado ɗin ko lido ko na tsakuwan ma za ka yi wanda suke kira, duk wani wasa ne wanda yake aiki ne na shaiɗan irin wannan. In kuma an sai an yi shi da kuɗi, yana daga cikin aklu amwalin nas bil batil, cin dukiyar mutane a bisa ɓarna, a bisa haramun, wanda Allah ta'ala ya hani, inda yake ce mana wala taqulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyi a tsakaninku ta hanyar ɓarna, ta hanyar haramun. Allah ya hana. La ta'kulu, wani la annahiya ne, kar ku ci, haramun ne. Kuma wannan ya shiga ƙarƙashin maganar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi, ya ce lalle wasu mazaje suna kutsawa cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba, to waɗannan mutane wuta ta tabbata a kansu ranar kiyama. Kenan duk wanda ɗabi'arsa caca ne, ta nan yake samun abin da yake samu, ya ci ya sha, ƙila ya ciyar da iyalinsa, ya sani in bai tuba ba to wuta ta tabbata gare shi, in ba Allah ne ya yafe masa ba, domin in bai kai shirka ba. Amma in kuma yana ganin ma halas ne, to shi wannan kwata-kwata ba batun a ce ai Inna abina wa yaghfiru ma duna zalika liman, tunda ya halatta haram, ya fita daga cikin tsari. Maisir ita ake cima alƙimar, domin abin da yasa aka hana musulmi, saboda abin da yake hauhawa na akwai cutarwa mai girma, akwai ma'ana kwashe dukiyan wani ba tare da wani haƙƙi ba, akwai cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, tana gadar da ƙiyayya, tana gadar da adawa. Dama Allah ya gaya mana, inna ma yuridu shaytanu, giya da cacan, ayyuki bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salat. Tana kange mutum game da zikirin Allah. Maimakon wannan abin da zai da ya je iya karatun Qur'ani ya iya, in bai iya ba ya je ya koya a wannan lokacin da yake gani. Rashin sanin mahimmancin lokaci ya sa mutum sai ya rasa wai shi me zai yi, bari ya je ya saba mahaliccinsa. Da yawa daga cikin mutane a yau suna yin caca, ba su kula da cewa Allah Maɗaukakin Sarki da manzansa sun haramta giya da caca ɗin. Sannan kuma ba su lura da abin da ke tattare da caca na ɓarna da cutarwa. Kuma abin da ya sa, saboda an halicci zukata da tsananin kwaɗayi da ƙoƙari na a ce an tara dukiya. Kawai abin da kowa yake, ya za a iya samu kuɗi ta kowace hanya, ko da kuwa wannan hanya akwai fushin Allah, mutum yana fusatar da Allah ne, akwai uquba daga Allah. To ko da akwai wannan, sai ga shi ya amince, baya tunanin me zai biyo baya. Kai ba ma haka ba, ko da dukiyar nasa za ta tafi, domin akwai wanda zai sa cacan dukiyar ta tafi, sannan kuma ya yi asarar rayuwarsa. Akwai ƙarshe wanda yake mara kyau, sai fa wanda Allah ya so daga cikin bayansa su ne za su yi ƙoƙarin kiyayewa daga cikin dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, su nisanci caca, su nisanci giya, su nisanci waɗannan abubuwa da aka ce. Ba abin da ya tabbatar da wannan face zukata sun shiga cikin maye da son dukiya. Kowanne kuɗi kawai, ina ka fito kuɗi, ina za ka kuɗi, meye mutuncinka kuɗi. Da haka shi yasa ba a tunanin meye halas, menene haram. Da tsananin kwaɗayi da mantawa da abin da ke faruwa dangane da wanda ya bi wata wasila daga cikin wasiloli na samun dukiya na haram, kamar irin su caca da ciniki bai'ul garad, ciniki na ruɗi. Ba a lura da ƙarshe wanda yake mummuna a wannan rayuwar duniyar da kuma lahira, duk sai a yi watsi da wannan. Ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani hatta bai'ul garadi, ciniki na ruɗi, shi ma manzon Allah ya hani, domin cikinsa akwai nau'i na caca. Yana daga cikin mu'amalan da irin wannan cinikin ya shiga caca ga wannan irin cinikin, kamar abin da ke faruwa a wannan zamani namu yanzu, yayin da za ka ga wasu kamfanoni ko wasu 'yan kasuwa sai su sama abin sayarwansu kyauta a sashin wasu hajojinsu wanda yake suna son sayar da su. Sai a ce to in ka sai wannan, ƙila sabulai ne, to ana samun fanka, in mutum ya samu namban da ake so to za a ba shi fanka, wannan ko za a ba shi freezer, wannan ga yana za ka ga suna yawo suna talla, mutane su ta saye ko ba su samu, mutane su ta saye ba a samu. In ma ka samu ne, to wannan cinikin ruɗi cikinsa kuma ma'ana akwai caca.
Suna so ne kawai su kwashi dukiyar mutane, su kwaɗaitar da su don su sai wannan hajan. Cinikin kuma da yake ƙunshe a bisa sanya kyaututtuka da mafi tsada da kuɗin abin da za a siya ɗin. Sai abin 1,500, sai a ce to in ka sai wannan ka yi nasara, to za ka samu freezer wajen abin 100,000 da wani abu. Me yasa mutane suke yi? Don kwaɗayin cewa ƙila sa rabauta da irin wancan kyaututtuka. Babu shakka lalle wannan mu'amala tana daga cikin caca, kuma ciniki ne na ruɗi a tare a haka. Domin mai saye zai bayar da dukiyarsa mai yawa don kwaɗayin ya samu wata dukiya kuma wanda yake abin jahilta, ba yi da masaniya, bai da masaniyan cewa shin zai rabauta ya samu wannan kyautan ko ba zai samu ba. Kaga ya zama ciniki na ruɗi, domin da yawa suna sai ba samu, su ta da na sani. In kuma kayi ma'ana kardado ne, kamar kayi caca ne, ko ka ci ko ba ka ci ba. Yanzu ne akwai irin wannan, in ma abin da ya shafi cacan ne, kamar irin wanda yake yanzu ana yin su waya, ya shafi tim tim na ƙwallo ana yi ga nan. Akwai kuma wanda yake ana amfani da nambobi, ana cin caca ne, ana samu. Za ka samu mutane har a gida, har matan aure suna yawan ta yin shi, saboda in ka ci sa'a kana samu, wani kuma ya ta yi bai samu ba, saboda kwaɗayin in ka samu kila za ka samu da yawa, a dage ai ta ta yi, bayan ko Allah ta'ala ya haramta. Wannan yana daga cikin caca, kuma irin wannan ciniki ne na ruɗi wanda Allah ta'ala ya yi mana gargaɗi, manzansa ya yi mana gargaɗi game da irin wannan aikin bai'ul garari ko kuma almaisir ko alƙimar. Akwai kuma ciniki wanda ake amfani da bitaka zawatul Arqam, shi ma sai a sa nambobi akan, ma'ana an packaging ɗin abin, za a sa nambobi. To in ka dace ka ɗauki namba mai ci, don mai sai yana kwaɗayin ya rabauta da wannan abin, da wannan kyautan, in ya samu wannan daga cikin nambobi, ya samu namban da ake da buƙata. Shi ma wannan cinikin haramun ne, kuma yin irin wannan ma haramun ne. Ba makawa wannan aiki na daga cikin caca wadda Allah maɗaukakin shi ya haramta, saboda abin da ke ciki na haɗari da cin dukiya a bisa haram. Haramun ne irin wannan cinikin, domin ma'ana malamai sun yi saɓani game da abin da ya shafi in karta ne ko kwado ko lido ma, ina gani ta caca ne kawai. In ma ba caca ko na wasan ne da chess wanda suke cewa shatranj, idan sun wofanta daga barin sanya kuɗi, to suna ganin cewa kaman ba haramun ba ne. Amma malamai sun ittifaki a bisa haramcin wasa irin na kwado ko kuma wasa na shatranj, don abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man la'iba bin nardi shir fa ka'annama sabaga yadahu fi lahmil khinzir." Duk wanda ya riƙi karta ko kwado ko ma nau'in su dai, ga su na wasu za ka ga ana yi da wani abu akan katako, sai ga mutane in ba arna ba, wani ma musulmi da hurhura, ba ruwan shi, ya rasa abin yi, nan ne zai rage lokaci. To kamar ya rina hannunsu ne da naman alhanzir da jininsa. Mun san ko alhanzir haramun ne. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya wasa na nar, hakika ya saba ma Allah da manzansa. Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ce yin wasa na ma'ana na abin nan na shataranj, chess kenan, to maisirul ajim shine cacan ajamawa. Wata rana Sayyidina Ali ya wuce wasu mutane suna wasa ma'ana irin na shataranj, sai ya ce da su: Wannan wani ma'ana gumakan da kuka dukufa a kai shine wannan wani gumaka ne kuka dukufa a kai? Sai ya ce da su, mutum ɗayanku ya je ya kama garwashin wuta da zafin shi ya riƙe, duk musiban da zai sha har wannan garwashin wutan ya mutu, shi ya fi mashi alkhairi da ya je ya ɗauki kati na caca ko na karta ko na lido ko ma na menene irin wannan. Sai ya ce da su, wallahi ba don wannan aka halice ku ba. Ba Allah yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ba? Sai ka je ka yi sallah ba, za ka ɗauki alqur'ani kai ta karatu ko wani littafi don ka fahimci yadda za ka yi addini, kana ibada ne, ko kuma kai ta tasbihi, ko kai ta istighfari, ko kai ta hailala. To nau'i ne na ibada. Yace ba duk wannan aka halice ku ba. Sai na Ali ya ce, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma abocin karta ko shataranj, chess kenan, shine mafi ƙaryan mutane, domin lokacin da za su yi za ka ji ɗaya yana cewa qataltu, ai na kashe. Ko ɗan karta suna da wannan, alhali ko bai kashe kowa ba, zai ce na kashe. Zai ce wa mata, ya mutu, alhali kuma ba wanda ya mutu. An ce ma da Ibrahim Nakha'i, me zai ce game da masu la'ib bi shataranj? Sai ya ce innaha mal'una, ya ce a wannan abin la'anta ne. Abubakar al-Asramin fi jami'ihi ya ruwaya daga an Wasila tabni Ashqa'in an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna lillahi fi kulli yawmin 360 nazara. Koyaushe Allah ta'ala, kowace rana Allah sai ya dubi bayansa duba su 360, duba irin na rahama zuwa ga halinsa. Amma laysa li sahibi shahi fiha nasibun, ma'abocin shataranj bayi da rabo a ciki, domin ɗabi'arsa ƙarya, na kashe ko ya mutu, alhali bai kashe ba kuma bai mutu ba. Imamu Mujahid ya ce ba wani matacce wanda zai mutu sai an misalta masa abokan zamansa wanda ya kasance yana zama da su. Ka kenan ka samu abokan zama mutanen kirki, ka samu abokan zama mutanen ƙwarai. Sai an misalta wato gafa abokan zamanka, ya zama abokan zamanka 'yan karta ne, abokan zamanka 'yan kwado ne, abokan zamanka 'yan caca ne, abokan zamanka ga su nan dai irin wannan. Mai imani zai so a tada shi ranar kiyama a ce abokan zamansa su ne irin waɗannan? Wata rana wani mutum daga cikin wanda ya kasance yana wasan shataranj, ma'ana chess kenan, sai aka ce da shi lokacin da mutuwa ta halarce shi, ɗabi'ansa karta da ƙwado da lido da duk wani irin wannan, sai aka ce da shi qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha, ma'ana ya faɗi kalmar shahada. Sai ya ce sha haka, ma'ana na kashe ka, kamar irin ƙaryan da suke wurin waɗannan wasanni. Sai ya ce sha haka, shine kataltuka, sun mata, sai ya mutu a cikin wannan hali. Allah ya tsare. Fa galaba ala lisanihi ma kana ya atadu halu hayatihi kenan, sai harshen sa ya rinjaya abin da ya kasance yana ambata lokacin irin wancan wasannin na banza wanda suke haramun. Ya faɗi, maimakon ya faɗi kalimatul ikhlas, kalmar la ilaha illallah, sai canza da wancan kalma ta sha haka. Wannan ma kamar yadda ya tabbata ga wani mutum daga cikin wanda yake zama da ma'abota shan giya, lokacin da mutuwa ta halarce shi, sai wani mutum ya zo yana laƙana masa kalmar shahada, ya ce da shi ka ce la ilaha illallah, shi kuma ya ce ishrab, shi kuma ana cewa ce la ilaha, yana cewa ka sha, ka sha yadda ni. A mashaya kenan, abinda suka saba yi a mashaya. Sun mamata, sai ya mutu a cikin wannan hali. Fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan kamar yadda ya zo cikin hadisi wanda aka ruwaito, hadisin marwi ne, ya mutu, kowane mutum zai mutu ne a bisa abin da ya rayu a kai, kuma za a tayar da shi ranar kiyama akan abin da ya mutu a kai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da baiwansa da falalansa, shi Allah Maɗaukakin Sarki ma'ana ya karɓi rayukanmu muna musulmi, ba masu canza addininmu ba, ba masu jirkita shi ba, ba kuma ɓatattu ba, ba karkatattu ba, domin shi Allah mai baiwa ne kuma mai karamci. Allah ta'ala yana nuna mana muhimmancin lokaci, kai amfani da wannan lokacin. Wal asri innal insana lafi khusrin. Allah ta'ala ce yana rantsuwa da zamani ko kuma lokacin sallar la'asar, cewa lallai mutum yana cikin hasara. Malamai suka ce jinsi na ɗan adam yana cikin hasara, to sai wane ne baya cikin hasara? Illal ladzina amanu wa amilus salihati, sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, suka yi wasiya da gaskiya, suka yi wasiya kuma da haƙuri, haƙuri wajen bin Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya albarka gare ni da ku da wannan Alƙur'ani mai girma, ya amfanar da ni da ku da abin da ke cikinsa na ayoyi da hikima. Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai.